Na farko mun ce ɓangarori guda uku su suke haɗuwa wajen faɗa da addinin musulunci: mushrikai tsantsa, sai Ahlul kitabi wanda ya haɗa Yahudu da Nasara, wanda wajen ƙin musulunci su kuma Yahudu su ne lamba ta ɗaya, sannan sai kuma munafukai, wanda malam ya faɗi sababi na farko wanda yake kawo munafunci har zuwa na nawa? Shida. To sabi'an, na bakwai, igna'ullahi lahum min fadlihi, na daga ciki wadatar wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daga cikin falalarsa. Qala ta'ala fi ta'ifatin minal munafiqina, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da wata ɗa'ifa, wata jama'a ta ainihin wato munafikai. Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da suka faɗa. Sannan wala qad qalu kalimatal kufri, Allah ta'ala ya ce wallahi sun faɗi kalma ta ainihin wato kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sannan sun kafarta bayan da suna musulunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hammu bima lam yanalu, sun yi hammun abin da ba su samu ba. A cikin wannan tafiya fa suka yi shirin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine wa hammu bima lam yanalu. Wa ma naqamu, ba komai yasa suke kyamatar addini ba ma da masu addini, illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, sai dan Allah madaukakin sarki ya azurta su da ainihin wato falalarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ainihin wato wa sallama. Sukin su ne kaga Allah sai ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, da za su tuba da yafi musu zama alkhairi. Amma wa in yatawallaw yu'adhibuhumullahu adaban aliman fid dunya wal akhirah, in suka juya baya Allah sai ya musu azaba wato duniya da lahira. Sannan wa malahum fil ardi min waliyyin wala nasir, da haka ba su da wani a doron ƙasa wanda zai jibinci ainihin wato al'amarin su ko ya taimake su. Sannan su ne waɗanda Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, man ahadallah, akwai wanda zai ma Allah alƙawari ya ce la in atana min fadlihi, wallahi idan Allah ibamu daga falalarsa, lana saddaqanna wala nakunanna min as-salihin, za mu yi sadaka, za mu kasance daga cikin mutanen kirki. Amma falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, lokacin da Allah ya ba su falala sai suka yi ruwa, wa tawallawahum mu'ridun, suka juya baya. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdibun. Haka daga nan sai munafunci ibiyo baya, saboda abin da suka yi ma Allah alƙawari suka saba tun daga lokacin har zuwa ran da za su saɗu da Allah. Da haka Allah sai ya ja kunnensu ya ce masu alam ya alamu, dan Allah masu irin wannan ɗabi'a ba su san cewa annallaha ya alamu sirrahum wa najwahum ba? Allah ya san abin da suka ɓoye da abin da suke bayyanawa. Wa annallaha allamul ghuyub, sannan shi Allah dama duk abin da ya ɓoya riga ya san da shi. Dan Allah ba su san wannan ba? To shine sai malam ya ce nazalin hadhihi al-aya, wannan ayat ta sauka fi jama'atin minal munafiqina, a cikin wata jama'a na munafikai, na ɗaƙu bi kalimatul kufuri, kaga sun yi furici da kalmar kafirci, fi ba'd majalisihim, a sashen guraren da suke zama. Wa hammu, suka yi hammu, bi umurin idam, da al'amura masu girma, min ha, daga ciki qatlun nabi sallallahu alaihi wasallam, shine yaya za a yi a kashe manzon Allah. Ku duba fa ku gani, wayannan mutanen fa sun bayyana kalma tawa ta musulunci a baki, amma kuma daga cikin hammunsu shine ya za a kashe manzon Allah, shine wa hammu bima lam yanalu. Thumma kashafa amrahum, thumma lamman kashafa amruhum, yayin da al'amarin su ya yayi, Allah ya saukar da wahayi, aka tona musu asiri, aka ce gafa abin da kuke shiryawa. Halafu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka zo suka rantse da Allah a wajen manzon Allah, suka ce ma qalu zalika, sun rantse da Allah ba su faɗa haka ba. Shi yasa kaji Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, gashi sun faɗi magana kuma sun zo gaban manzon Allah suna rantsuwa da Allah cewa ba su faɗa ba. Wannan na daga cikin matsalar munafiki. Da haka sai ya zamanto fa akzabahum Allah azza wa jalla, sai Allah ya ƙaryata su, wa bayyana, Allah ya bayani anna kadhibahum, cewa wannan ƙaryar tasu, wa nifaqahum, da wannan munafincin nasu, laysa lahu min siwa min sababin.
Ba shi da wani dalili siwa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, face saboda sun ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun buɗe musu ƙofar samun falala. Tunda akwai falalar da Allah yake yi, akwai falalar da manzon Allah yake yi. Shi yasa da aka zo yaƙin Hunaini, ai da ya raba ganima, wasu suna tsammanin za a ba su, ba a ba su ba, da ba su ji daɗi ba, annabi ya sa aka haɗa mambari ya hau. Daga cikin abin da ya faɗa musu ya ce: "Alam ajidukum dullalan, ban same ku kuna ɓatattu ba, fa hadakumullahu bi. Sannan wa'alatan, ban same ku kuna talaka, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadata ku saboda zuwa na ba." Wadalika, wannan ya faru, anna ahlul Madina, mutanen Madina, kanu qabla maqdamin nabi sallallahu alaihi wasallama fi dinkin min al'aishi. Kafin manzon Allah ya zo Madina suna cikin kunci na rayuwa, na tattalin arziki. Tunda kun san Anas dan Maliku ya ce lokacin da annabi ya zo garin Madina, duk abin da ke cikin garin Madina sai da ya haske. Sai ya ce la yarkabuna alkhair, ba sa hawa doki, wala yahuzuna alganima, ba sa iya tattaro ganima. Falamma qadima annabi asara, lokacin da annabi ya zo sai suka samu wadata, wa kasurat amwaluhum, dukiyarsu ta yawaita. Fa kana haqquhum an yashkuru hadhihi an-ni'ma, to sai ya zamanto haƙƙin wannan dukiyar shine su gode ma Allah akan ni'ima da yi musu mai kyau. Tunda Allah cewa ya la in shakartum, wallahi idan kuka gode to zan ƙara muku, amma wala in kafartum, in kuka butulce, to inna azabi. To ita kuma ni'ima idan aka yi maka, in za ka yi godiya a muƙabilinta, Annabi Suleiman ya faɗa mana yadda ake, ya ce wa ƙala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ta wace hanya? Shine wa an a'mala salihan, in aikata aiki mai kyau wanda kai Allah za ka yarda da shi. Wannan haka ake yi, ana gode wa ni'imar Allah idan yi, ba a dinga ma Allah godiyan maye ba. Sanda mutane suke nema a dawo gurin Allah, da an samu kuma da Allah za a fara faɗa, ba shi ba ne godiyan maye. Sannan wa yusnu, sannan su yi godiya da yabo ala musdiha, akan wanda ke kwararo ni'imar nan. Wa qad fa'alu, kuma wasu daga cikinsu sun yi haka, mutanen Madina din, siwa man zakarahumullahu azza wa jalla fi hadhihi al-aya, face wanda Allah ya ambace su a cikin wannan ayan, minal munafiqina wa ashbahihim, na munafikai da makamantansu. Wa fi hadha dalilun, wannan dalili ne ala lu'mihim wa khassatihim, akan zargin su da Allah ya da kuma kaskancin da suke da shi. Wannan ya zo cikin Albaharul Muhit na Abu Hayyan, mujalladi na 5, shafi na 83 da shafi na 84. Na takwas shine samanin ittiba'ul hawa, bin san zuciya. Allah ka raba mu da san zuciya. San zuciya ai malam yana lalata abubuwa. Shi yasa zaka ga da ku saba da mutum a aƙida da addini, ka yi mai adalci, wallahi malam ba za ka iya ba in ba ka yaƙi san zuciya ba wallahi. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa fi wasfi ta'ifatin min almunafiqina, wajen siffanta wani ɓangare na munafikai, ya ce wa minhum, daga cikin su, man yastami'u ilayka, za su zo su zauna su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta idan kharaju min indika, sai sun fita daga gurin manzon Allah, qalu, sai su ce ma za qala anifa, wai ɗazu da annabi yake magana, wai me yake cewa ma? Eh, ku duba fa ku gani, wanda yanzu kai kana shauƙin ina ma a ce lokacin da annabi yake sakin waɗannan kalmomin nashi ƙur'ani ke fita ɗanye, ina ma a ce Allah ya maka arzikin kana zaune a wannan majalisi. Amma ku duba, saboda illa ta munafunci, manzon Allah ya zo yana karantarwa, sai ya gama karatu an fito ne, wai da zama mai ma ya ce, wai me yake cewa ma? Ma za ƙala anifa, saboda illa ta munafunci. Allah sai ya ce ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim, to wa'annan su ne wanda Allah ya rufe zukatansu saboda wattaba'u ahwa'ahum, sun bi son zuciya. Fahum la yafqahuna, ba sa fahimtar ma yuqalu lahum, abin da ake ce musu, mimma laysa lahum ragabatan fi sima'ihi, dama abin da ba su da kwaɗayin su saurare shi, ko da suka zo kunnuwan ne ke ji ba zuciyar ba. To tunda ko sun riga sun rufe zuciyar, ba ta saurare, kunnuwan ne ke ji, dan Allah ya su saurari alheri. Wa im'anan minhum, sannan da nutsewar da suka yi, fil khubus wal istihza, wajen datti da izgiri.
Fa innahum, su ɗin nan, ba'da khurujihim, bayan fitarsu, min inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga wajen Annabi, yas'aluna ahlal ilmi min asabi, sukan tambayi ma'abuta ilimi. Tunda kaga Allah ya ce hatta idan kharaju min indaka qalu lil ladina utul ilma. Kenan akwai sahabban da dama suna gane abin da manzon Allah yake faɗa. Su da buɗaɗɗiyar zuciya suke zuwa. Abin da ya kawo su kawai shine mai Annabi zai faɗa na alheri su ɗauka. Su kuma da yake da ba da wannan suka zo ba, shi yasa har a gama sai an fita maka ga mutum yana tambaya, wai da Allah ɗazu me yake cewa ne? Eh, to wanda zai ma Annabi irin wannan sauraron, kai ka san ai taɓewa ta tabbata kuwa. Eh, ma da qala anifan, mai ice ɗazu, ai qariban, nan kusa. Walau kanu hadisina alal khairi, da suna da kwaɗayi wajen sauraron alkhairi, la auqal ilaihi asma'ahum, wallahi da sun bayar da sun jefa kunnuwansu wajen sauraron mai Annabi yake cewa. Wa wa'athu qulubuhum, kuma da zukatansu ta kiyaye abin da Annabi ke cewa. Lakin Allah, sai dai Allah khatama alaiha, Allah ya rufe ta, wanda yana daga cikin cuta ta zuciya ko khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyarsu. Yana daga cikin cuta ta zuciya akwai kaswa, thumma qasat qulubukum min ba'd zalika. Yana daga cikin cuta ta zuciya akwai arrainu, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Yana daga cikin cutar zuciya akwai munkira, qulubuhum munkiratun. Yana daga cikin cuta ta zuciya akwai at-tabu, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim. Yana daga cikin cuta ta zuciya. Sannan a wasadda abwabal khairi, sannan ya toshe ƙofa ta alkhairi almusila, wacce za ta kai ilaiha, zuwa ga alherin. Wasababu annahum ittaba'u ahwa'ahum, dalili kawai saboda sun ba son zuciya. Wa zugina lahum su'u a'malihim, sai aka ƙawata musu mummunan aikin su. Wannan ya zo cikin tafsirus Sa'adi, Taysir Karimur Rahman, mujalladi na 7, shafi na 82. Qala ta'ala, Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbi, inda Allah mutumin da yake kan hujja daga wajen Allah, kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, da suka faɗa min cewa wai sun gama mana rakatta ba aka illal ladina hum araziluna badiyar ra'ayi, ai mun gaba kowa ke binka ba sai kaskantattu wawaye yan ƙauye. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma da kuka ce addinin nan kuke da me kuka fi mu? Bal nadhunnukum kadhibin, ka muna zaton kai kanka da ganin ka kai ma makaryaci ne. Qala, ya ce ya qawmi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, dan Allah ba ku gani ma in ina kan hujja daga wajen Allah wacce take nuna ni annabi ne ya aiko ni, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani rahama ta annabta daga gurinsa, fa ummiyat alaikum, ku aka rufe idan kuka kasa binta. Yace anulzimukum hawa antum laha karihun, yanzu sai in lazimta muku in ce dole sai kun ba abin da Allah ya aiko ni da shi bayan ku kuna ki ba ku yadda ba. Ai ba zan yi ba. Yasa ya ce wa ya qawmi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Yace yana ganin ku mutane ne jahilai, shi yasa. To kun ga sai Allah ya ce kaman zuyina lahu su amalihi, kaman zai zama kaman wanda aka ƙawata masa mummuna aikin sa, wattaba'u, suka bi son zuciya, ba zai zama ɗaya ma. Tasi an natara sukun albadiya, zaman ƙauye. To fa ko kuwa sukunal me wal bu'du an mawatin ilmi, da kuma nisantar guraren da ilimi yake. Ku gane kenan zama ƙauye ba shi ba ne matsala in kana zaune a ƙauye, sannan ƙauyen da ba shi da alaƙa dawa da ilimi. Ai kaga a wancan lokacin da Allah ya yi magana gashi nan, ƙala ta'ala, Allah ya ce al'arabu, mutanen ƙauye ko dan ba Laraba ba, a'a mutanen ƙauye, ashaddu kufran wa nifaqan, sun fi kowa tsananin kafirci da munafunci. Wa ajidaru, su suka fi cancanta Allah ya alamun hududa ma anzalallahu ala rasulihi, ba su san wato hudud, iyakoki da dokoki wanda Allah ke saukarwa ba, har zuwa faɗin Allah wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kaga daga cikin mutanen ƙauyen kuma akwai wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah. Yanzu ka tafi ƙauyen su Larabawa yanzu a Makka da Madina, za ka iya samun gari duk ƙanƙantarsa akwai police station da fire service da abin nan. Sannan Kowane gari sun yi la'akari da yanayin aikin mutanen, an gane, da yadda suka yi musu makarantu. Idan manoma ne, ba su da lokacin karatu da safe sai da yamma bayan la'asar, to malaman da ke karantarwa kuma malaman gwamnati fa, to sai aka tsara lokacin karatun yi daidai da su. A jira a bari sai sun dawo daga gona bayan sallar la'asar a zo a musu karatu. Idan ba su da lokaci da safe da rana sai da daddare, to su kuma malaman da daddare za a zo a yi musu karatu. Haka aka tsara. To amma nan malam, ka je ka ga makarantar fira sakandare, a ce maka akwai ɗalibi sama da 180 da wani abu, ɗan mata ya shi boko ko karatu na addini. Yana fata an fahimta. To shine malam ya ce hada ma zahara li, wannan shine abin da ya bayyana gare ni min bawa'isin nifaqi, cikin abin da yake kawo munafunci fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Allah shi yafi kowa ɗaukaka wajen ilimin sa, ba a haɗa shi da kowa. Da haka insha Allah wannan shine za mu tsaya a nan, ana nuna mun lokaci yayi. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.